عفوا أخي.
يا مسلما أهوى ولا يهواني، قلبي بكى متسائلا عن إخوة الإيمان. عفوا أخي. يا مسلما أهوى ولا يهواني، قلبي بكى متسائلا.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil khalqi ajma'in. Nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Dukan yabo da godiya da kirari da jinjinawa sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, muna gode masa, muna neman agajinsa da gudunmawarsa da taimakonsa da kulawarsa. Wanda Allah ta'ala ya shiryar da shi cikakken shiryayye kenan, Allah ya shiryar da mu. Wanda Allah ya ɓatar da shi babu mai iya shiryar da shi. Salati da ɗaukaka da daraja da girmamawa su tabbata ga Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama, cikamakin annabawa, shugaban manzanni, wanda Allah ta'ala ya aiko shi domin rahama ga talikai. A cikin makon da ya gabata, a cikin shirinmu na kundin tarihi, mun yi bayani akan annabawa a dunkule da darajarsu, da adadinsu, da yawansu, da waɗanda suka zo a cikin Alƙur'ani adadin yawansu, kowanne da adadin yawansa. Sannan mun faɗi siffofinsu da halayensu da suka bambanta da shi daga sauran halittun Allah, ko mun ji aikinsu shine isar da saƙo, karantarwa, wa'azantarwa, ilmantarwa, ɗora mutane akan hanyar gaskiya, nuna musu, ba su shawarwari na duniya da lahira, kuma sun yi wannan aiki sun isar. Ko muka yi bayani cikamakinsu, shugabansu, babbansu, jagoransu shine Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Da haka mu al'ummar Annabi Allah ya mana darajoji masu yawa, ya aiko mana manzon da ya fi kowanne girma, ya ba mu littafin da ya fi kowanne girma, ya yi mu a cikin al'ummar da ta fi kowace girma, kuma ya yi mu a zamanin da ya fi kowanne daraja. Wannan darajoji duka sun tattaru ga wanda ya bi Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. To Annabi Ibrahim shi ne wato ainihin mahaɗa ko gada ta annabawa, wanda za mu ga annabawan duk da suka biyo bayan Annabi Ibrahim gabaki ɗayansu zuriyarsa ne. Wa min zurriyatihi Dawuda wa Sulaimana wa Ayyuba wa Yusufa wa Musa wa Harun wa kadhalika najzil muhsinin wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyas kullum min as-salihin wa Isma'ila wal Yasa'a wa Yunus wa Luta wa kullam faddalna 'alal alamina. Waɗannan duka zuriyan Annabi Ibrahim ne. Mun ce Annabi Ibrahim shine ya haifi Annabi Isma'ila, ya haifi Annabi Ishaq. Annabi Ishaq kuma shi ya haifi Annabi Yaqub, Annabi Yaqub ya haifi ‘ya'ya 12, kuma a cikinsu akwai Annabi Yusuf, wanda annabawa ne. To waɗannan Annabi Ibrahim don haka ne Allah ya bashi yabo, kowa daga cikin mutane suna yaban Annabi Ibrahim. Saboda in Annabi Isa ne daga zuriyan Annabi Ibrahim Maryam take mahaifiyarsa. In Annabi Musa ne daga zuriyan Annabi wato Yusuf ko Annabi Yaqub yake, shi ma kuma yana komawa ne zuwa ga Annabi Ishaqa, Annabi Ishaqa kuma ɗan Annabi Ibrahim ne. In Annabi Muhammadu ne sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, shi ma zuriyarsa tana tuƙewa ne ga Annabi Isma'ila, Annabi Isma'ila ɗan Annabi Ibrahim ne. Da haka Annabi Ibrahim ya samu yabo daga dukkan al'umma, kuma Allah ya ba da ƙissarsa, ya kama sunayensa a cikin Alƙur'ani sau 69 ana kama sunan Annabi Ibrahim. Allah ya ba mu ƙissarsa tare da mahaifinsa, Allah ya ba mu ƙissarsa tare da wani sarki, ya ba mu ƙissarsa tare da masu bautan rana da wata da taurari, ya ba mu ƙissarsa wato ainihin na fito na fito da ya dinga yi da kuma bashi zuriya ɗin haihuwa Annabi Ishaqa da Annabi Ismail. To Annabi Ibrahim tarihinsa yana da faɗi, yana da tsawo, kuma yana da yawa. To amma dai abin da muke so mu nuna shine kusan ya zama gada mahaɗa na annabawan da wato suka biyo a bayansa gabaki ɗaya. Annabi Ibrahim yana da mata guda biyu a zahirin abin da ya bayyana, akwai Sara, akwai Hajara. Sara ɗin nan Annabi Ibrahim mun yi bayani cewa asalinsa mutumin Iraki ne, asalinsu mutanen Iraki ne, can tsohuwar Iraki, kuma daga nan ne ya hijira ya koma Sham, kuma da ƙasar Sham ya hijira ya koma Misra, ya zauna a Misra, wanda Imamul Bukhari ya ba mu ƙissa zama Annabi Ibrahim a Masar, wanda har wani sarki ya so ya ƙwace masa mata. Da aka zo masauki aka aje shi a guri daban, aka aje mata a guri daban. Sai sarkin ya tafi wajen matar, ya kai hannu gare ta, sai Allah ya lankwashe hannun, ya kame hannun, ya riƙe hannun. Sai ya dawo da hannunsa jikinsa, sai ya ga hannun ya dawo yadda yake. Sai ya sake kai mata hannu, sai abin ya faru.
A ƙarshe ya tambayi Annabi Ibrahim cewa wannan wace ce taka? Annabi Ibrahim ya ce ‘yar uwata ce. Da haka ne Annabi sallallahu alaihi wasallama yake gaya mana cewa Annabi Ibrahim ya faɗi wasu maganganu guda uku wanda a zahirinsu zaka ga kamar ba a kan tsari suke ba. To amma aka kalle su kuma ta wata fuska za a iya bashi uzuri. Kamar can da yake cewa inni saqim, da kuma wato za a tafi bautar gunki aka ce ya fito ya ce shi bai da lafiya. Inni saqimun. Inni saqimun zai iya ɗaukan ina rashin lafiya, ko ni mai yin rashin lafiya ne, ko ina yin rashin lafiya, ba dole sai yanzu ba, ko a gaba ko a baya, ko kuma ɗabi'ata mai karɓar wannan yanayin ce. Hakanan can da ya karya gunki, aka zo aka yi taron dangi aka taro a kansa. Man fa'ala haza bi alihatina innahu lamina zalimin. Qalu sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim. Qalu fa'atu bihi ala a'yunin nas la'allahum yashhadun. Qalu a anta fa'alta hadha bi alihatina ya Ibrahim? Annabi Ibrahim, kai ne kai wa gumakanmu haka? Yace bal fa'alahu kabiruhum haza. Babban su ne ya aikata, fas'aluhum in kanu yantiqun. Wannan za a iya cewa fas'aluhum in kanu yantiqun, fa'alahum kabiruhum haza. To in suna magana babban su ne ya aikata. Kamar yadda wasu malaman suka yi tawilin haka. Kuma dai ba haka ba ne dai, ko ba daidai ya faɗa ba dai ya faɗa ne saboda kare addini. Wanda kuma Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama ya gaya mana a hadisi Allah yawa mutane uku uzuri a wajen ƙarya. Wato ko mutum ya yi ƙarya a guri uku, a hadisin Ummu Salama wanda Muslim ya rawaito, ya ce Allah ba zai kama shi da laifin wannan ƙarya guda uku ba. Ƙarya ta ɗaya, wanda ya ƙarya don ya sulhu tsakanin wasu musulmi da ba sa jituwa, ko miji ko mata ko aboki da aboki ko ɗa da uba ko maƙoci da maƙoci, suka ɓata suka daina magana. Ka ba hanyar da zaka shirya su kaga ba zai yi ba sai ka shigar da wasu kalmomi ƙari akan abin da zaka iya bi ka gyara su. Kamar ka je ka samu wannan ka ce ai wannan ne ya ce in gaishe ka, har ma ya bani wannan abin ya ce in kawo ma. To kaga wannan bai hakan bai yi ba, wato bai faɗa ɗin ba, amma ka faɗa don kai sulhu tsakaninsu. Wannan ƙarya ce ka yi ta, amma kuma ta sulhu ce da gyara, don haka wannan ba za a kama mutum da ita ba. Sannan na biyu ya ce mutumin da ya yi ƙarya a wajen yaƙi, wato yaƙi ya taso tsakanin musulmi da kafirai. Muƙaddara sai kafirai suka tare ka, yaya adadin musulmi? Ka ce tab, ai adadin su ba wanda ya sani, ai yawan su ya ɓaci, ai kaza kaza. Wannan zaka iya ƙarya ka shelanta wannan abin don ka firgita ka razana cikin waɗancan. Ƙaryar da ba za ta yi faɗi da yawan da za ta tashi kuma a ga rashin kirkinka ba. Haka nan zancen da mutum yake wa matarsa. Wata ran matarka za ka gaya mata kalmomi masu daɗi wanda kai ka san ba gaskiya ba ne. To amma dai za su sa a samu zaman lafiya a ƙara fahimtar juna. Kamar yanzu wanda ya ce wa matarsa ya wacce in ban ganki ba ba na iya cin abinci. Ka ko bai ganta ba yana cin abincinsa, to amma za ta ji daɗi aƙalla dai alkalamu bil kalam. Za ta ji daɗi ƙwarai da gaske ta ɗauka ashe abin da gaske ne. Nan ku kai ka san cewa dai wani abu aka gyara dai a samu zaman lafiya da sauransu. To irin waɗannan misalai ne kawai zai iya zama wato hakan ya fi haka faɗi, amma dai kada a yi ta da faɗin da za ta bayyana mutum a kama shi kuma a gano ƙarya yake yi ma, kuma ba ko da yaushe ake yin irin wannan ƙaryar ba. Tasowa take yi, wani bala'i ya taso, har malamai suna ba da misali cewa wani ya taho da makami a hannunsa, ya biyo wani da gudu zai yanka shi ko zai kashe shi, sai ya faɗa gidanka. To sai mutumin ya zo tsaya ƙofar gidanka ya ce, da Allah kaga wani mutum ya shiga nan? Ya ce a, sai ka ce a'a ban gan shi ba. Dole a nan kai ƙarya don ka kare ran wancan mutumin. Don ka nuna shi wai kai a matsayin mai gaskiya aka kashe shi, to kai ma ka yi tarayya cikin kisansa. To malamai suka ce a nan ƙarya za ka yi, amma wajibi ka yi ta don ka kare rayuwar wani da zai faɗa cikin halaka. To amma malamai suka ce ba ko da yaushe wannan take faruwa ba, sai abin ya ƙure ya zama ba yadda za a yi sai wannan abin. Don kada mutane kuma su je su ta share ƙarya su ce ai ƙarya ana yin ta ma. To wannan shine abin da ya faru. To sai wannan sarki ya sallami Annabi Ibrahim da matarsa har ya kawo kyauta ya mata na dukiya a ciki har ya bata baiwa wanda ita ce Hajara. To Annabi Ibrahim ya tsufa sosai tukub tukub, matarsa ma ta tsufa tukub tukub, su taɓa haihuwa ba. Shi yasa da Allah yake ba mu kissan matansa Sara, lokacin da annabi mala'iku suka zo za su wuce su halakar da mutanen Annabi Lot, sun biyo ta gidan Annabi Ibrahim kuma suka ba shi bushara cewa matarsa ɗin nan tare da tsufan nan da ta yi tukub tukub fa za ta haihu. Fa dhahikat fa basharnaha bi Ishaqa wa min wara Ishaqa Yaqub. Qalat ya wailata a alidu wa ana ajuzun wa hadha ba'li shaykha inna hadha la shay'un ajib. Qalu ata'jabina min amrillah rahmatullah wa barakatuhu alaikum ahlal baiti innahu Hamidum Majid. Wannan matarsa kenan ta farko aka yi mata bishara tare da tsufan da ta za ta haihu, ita ta haifi Annabi Ishaqa. Sai matarsa ta biyu Hajara, wanda ainihin kamar da ruwaya ta zo a cikin Fathul Bari, Hafiz bin Hajar Asqalani ya ce asalinta baiwa ce, sai kuma ita ta ‘yanta ta, ta ba Annabi Ibrahim ita, shi kuma ya mai da ita matarsa. Ita ta haifi Annabi Ismail, da haka Annabi Ismail za mu iya cewa mahaifiyarsa ba Misiriya ce, wato Hajara, sannan mahaifinsa mutumin Iraki ne, wanda ya hijira ya koma Sham, wato Annabi Ibrahim kenan. Da haka akwai alaƙa tsakanin auratayya tsakanin mutanen Masar da mutanen Iraki, kuma sannan ɗa ya zo kuma a tsakanin waɗannan Iraki da Misir ɗin kuma ya zauna a ƙasashen Larabawa, wato Annabi wato Ismail ɗan ɓangare guda biyu ne, da Iraq ɓangaren mahaifinsa kenan da kuma Masar ɓangaren mahaifiyarsa, shi kuma gashi ya zo tsakiyar Laraba ya zauna. Da haka sai ya zama wato kusan ƙabilu ko yanayin mutanen Gabas ta Tsakiya suna da alaƙa irin wannan.
أتراهم قد ألجموا فارتاع كل لساني، أتراهم قد خدروا.
To bayan matarsa ta haihu, sai Allah ya masa wahayi ya ɗauke matar ya kai ta cikin tsananin daji ko dokar daji ko cikin sahara, ba kowa, ya aje ta anan. Annabi Ibrahim bai gaya mata ba, ya ce mata kawai ta shirya gobe za su tafi. A nan ne ma Hafiz Ibn Hajar Asqalani ya rubuta wani littafi mai suna Iqamatul Dala'il ala Ma'rifatil Awa'il, wato sanin komai da farkonsa. Ya ce wacce ta fara yin goyo a duniya ita ce Hajara, da za su yi wannan tafiya tun da jariri sai ta goya shi, wannan shine asalin goyo. Suna tafiya suka je dokar dajin gurin da ake kira Bakka ko Makka, wato guri mai zafin ƙasa da zafin duwatsu shi ake kira da wannan suna. Ya aje ta a nan ya juya ya tafiyarsa, bai ce mata ƙala ba. Da ta ga yana ta tafiya, yana ta tafiya, yana ta tafiya har ya kusa ƙulewa, bai ce mata ƙala ba, sai ainihin wato ta ce masa, ya za ka kawo mu dokar daji, babu gida gaba, babu gida baya, ka aje mu, kuma ka juya kai tafiyarka, baka ce mana ƙala ba. Sai ya shiru dai bai bata amsa ba. Sai ta sake cewa ko Allah ta'ala ne ya sa ka ka kawo mu wannan daji ka ajiye? Annabi Ibrahim bai ce mata ƙala ba, sai ya girgiza kai kawai. Sai ta ce to in Allah ne ya umarce ka ka kawo mu wannan guri ka ajiye, to ba zai tozarta mu ba. Da haka ka kama hanya kai tafiyarka. Annabi Ibrahim bai waiwayo ya kalle ta ba, ya kama hanya ya tafi. Yana tafiya, yana tafiya, bai waiwayo ba sai da ya ga cewa ya ƙule ba sa gano shi, sai ya tsaya ya ɗaga hannu ya kama yin addu'a, yana roƙon Allah ta'ala wannan guri da Allah ya sa ya kawo matarsa ya ajiye tare da ɗansa, ba gida gaba, ba gida baya, ba mutum, ba wata halitta da take rayuwa a gurin saboda zafi, sai ainihin ya zauna a cikin wannan hali, ya yi musu addu'a kuma bai tsaya ba. To da ya tafi, yana tafiya, yana tafiya, ya waiwayo ya roƙi Allah ta'ala ya azurta wannan guri da ruwa, ya azurta su da abinci, ya azurta kuma gurin mutane su ji suna sha'awar zuwa gurin su zauna. Ya tafi sai ta zauna ta ci gaba da ciyar da ɗanta ɗan abin da ya samu na ruwa da ɗan abin da ya samu na abinci, kuma tana ba shi nono. Tana cikin wannan hali sai ainihin wato ruwan ya ƙare, sai Hajara mata Annabi Ibrahim ta zo tana neman ruwa, sai ta je ta hau kan dutsen Safa wanda shine dutsen da ya fi kusa da ita. Ta lalleƙa ko ina bata ga kowa ba, ta gangaro. Akwai wani guri da alhazai suke ɗan yin sauri wanda ake sa alaman kore guda biyu. To nan gurin da kwari ne, da ta zo za ta shiga wannan kwarin sai ta ɗaga zaninta ko mayafinta ko gyalanta, ta ƙetara da sauri, ta je ta hau kan dutsen Marwa, ta lalleƙa nan ma bata ga kowa ba, ta sake gangarowa ta hau dutsen Safa bata ga kowa ba, ta gangara ta hau kan Marwa bata ga kowa ba, sai da ta yi haka har sau bakwai. Allah ya mai da wannan cikin aikin haji. Can sai ta ji a bayanta ana murya ana cewa ki koma wajen ɗanki akwai ruwa. Tana jin haka sai ta waiwaya, bata ga kowa ba, amma ta ji murya, ashe mala'ika Jibril ne. Tana zuwa sai ta tarar ɗanta yana dirza ƙafarsa. A wata ruwayan shi mala'ikan ne ya sa fuka-fukansa ya daki gurin ko ya shafi gurin, sai kawai ruwa ya fito yana tsattuwa, yana ta wato tsattuwa a wannan guri. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallama ce yarhamullahu umma Isma'il law tarakat zamzam aw qala law taghrif min al-ma lakana zamzam aynan mu'inan. Da ba dan ta sa hannunta ta kamfata ba ko ta wato garfata ba, Da Allah ta'ala ya mai da wannan guri ya zama ruwa ne da zai dinga bulbulowa da kansa, ba sai an sa guga an ɗebo ba. Amma da ta yasa sai Allah ya kwantar da ruwan a ƙasa, ya zama sai dai a ɗiba. Wannan kisa malamai sun ce sama da shekara 6,000 kenan, amma har yau ruwan Zamzam bai taɓa kafewa ba. Asalin ruwan kuma gashi, wato dan ɗan ya rayu, ɗan da aka bata ya rayu a gurin, dan a mai da gurin maraya, a kashe wato sahara gurin, a mai da shi guri mai albarka. Sai ta ci gaba da ba ɗanta ruwa. Wasu Larabawa sun taso, tun da Larabawa ƙabilu ƙabilu ne, har malamai sun kasa Larabawa gida uku. Akwai al'arabul ba'ida, kamar Adawa da Samudawa da makamantansu. Akwai al'arabul ariba, kamar wanda ake kiransu al'arabul qahtaniyya. Akwai al'arabul musta'riba, wanda ake kiransu al'arabul adnaniyya. To sai suna zaune a nan, tunda yankin Larabawa ne, sai dai ba sa zama guri guda. Duk mai karanta ƙasidun Larabawa na zamanin jahiliya zai suna maganan kufaifayi. An zauna a can an tashi, bararoji ne, ba sa zama guri ɗaya. Kiwo suke da raƙumansu da awakinsu. In sun samu ruwa su zauna su ci rani a nan, in sun gama su tayi su yi gaba. To babban matsalar su, tunda suna yanki guri ne mai sahara, mai zafi, mai kwazazzabai, mai duwatsu, ruwa shine babban buƙatar su. To sun zo za su wuce wasu Larabawa ta nesa, sai suka hango wasu tsuntsaye sun yi dandazo. Kuma al'adarsu da ƙwarewarsu da saninsu sun san waɗannan tsuntsaye ba sa taruwa sai inda yake akwai ruwa. Sai suka yi mamaki, suka ce a iya sanin mu kwarin nan babu ruwa, amma ga wasu tsuntsayen da ba a ganin su sai akwai ruwa. Sai suka ce to maimakon mu tsaya muna ta tattauna matsalar da ba ta da amfani, mu tura wakilai su je su gano mana. Wakilan nan nasu suna zuwa sai suka tarar da ruwa yana bubbuga a wannan guri, kuma suka tarar da wata mata a zaune ita da ɗanta jariri. Sai suka dawo suka ba su labari. Sai waɗannan Larabawa waɗanda suka fito daga yankin ƙasar Yaman sai suka zo suka tsaya a wannan guri. Suka samu wannan baiwa Allah suka ce, baiwa Allah, iya sanin mu a wannan guri babu ruwa, amma ga ruwa ya samu, ko kin mana izini mu zauna a nan? Ta ce ne muku izini ku zauna, amma ruwan ba mallakin ku ba ne. Ta faɗi haka ne saboda kan rikici, ta san Laraba da rikici. In wani ya ce nasa ne sai wani ya zo ya hana shi ya sha, amma aka ce na kowa da kowa ne, kowa zai iya zuwa ya zauna, sai gurin ya zama birni. Daka Larabawa masu cirani, masu yawo, masu shiga gurare daban-daban, duk wanda ya ji labarin ga ruwa ko zo zai wuce hanya ta kawo shi ya ga ruwa, sai ya zo ya aje ya yi bukka a nan, ya aje awakinsa yana kiwo. A haka a haka a haka har guri ya zama gari. Annabi Ibrahim kuma ko a labari bai ƙara zuwa wannan guri ba, sai bayan da Annabi Isma'ila ya girma, wannan mata tasa ta rasu a gurin, ɗansa ya girma har ya aure, har ya koyi larabcin mutanen gurin, domin ita kanta wato Hajara da aka kata gurin ba Balarabiya ba ce, ɗanta Annabi Ismail ba Balarabe ba ne, amma kuma an kasu cikin Larabawa, za su taso, za su girma a cikin Laraba, da haka dole ya koyi harshen Larabci. Ya koyi harshen Larabci ya zama cikakken Balarabe. To zuriyan da ta fito daga jikinsa su ake kiransu al'arabu al-musta'ariba, al'arab ko al'arabul adnaniya. Sannan waɗanda suke su sun haɗu a wannan yanki kuma tun asali su ake kiransu al'arabul ariba, wato al'arabul qahtaniya. Sannan waɗanda suke asalin Laraba na farko, waɗanda wasu Allah ya tuje su daga babu su ma sai dai gidajen, an san gidajen a yankin suke. Gidajensu duk a wannan yankin suke, an ga gidajensu a gurin. To sai ake zaton ko ake tsammanin ko ake da zato mai ƙarfi cewa su ma Larabawan asalin gurin ne, amma Allah ya share su daga samammu. Su ne al'arabul ba'ida, kamar Ada da Samuda da Dasdum da Hadis da wasu da aka yi ta faɗa a cikin littattafan tarihi, wanda har Hadara Maut duk suna cikin wannan yanki.
فارتاع كل لساني، أتراهم قد خدروا عن سمع كل بيان. أترى.
To Annabi Ibrahim ya dawo ya tarar ɗansa ya yi aure kuma matarsa ta rasu, kuma ɗan har ya tafi neman abinci, ya zo ya sallama, ya ce ina yaron nan? Aka ce yaron nan ai ya yi aure kaza kaza, ya shiga ya yi sallama da matar ta fito. Suka tattauna, ta masa maraba, ta kawo masa ɗan abin da ake kawo baƙo, ya tambaye ta ina mijinta, ta ce ya tafi mana nema. Yaya, wani hali kuke ciki? Ta faɗi munanan halaye, ta faɗi su abubuwan da dai yake nuna akwai takura da rashin jin daɗi, wanda bai kamata mace daga yin baƙo ki fara gaya masa mummunan halin da ake ciki ba. Ko da yau ba a ci ba, a haƙuri dai baƙo a sallame shi. To wannan abin Annabi Ibrahim bai ji daɗi ba, sai ya ce in mijinki ya dawo, ya ba ta saƙo, ce ki gaya masa dokin ƙofarsa ko alhargarsa ya canza shi. To shine da ya ji haka sai ya tafi. Annabi Ismail yana zuwa ya ce an yi baƙo, ta ce an yi, yaya yaya, ya bata labari, ya ce to ke ce wannan ishara ya min zuwa gare ki cewa Ke ce ƙofar rayuwata, ke ce ƙofar gidata. Zaka mutum ba shi da kyakkyawan ƙyaure na rufe ƙofar gidansa da rufe sirrinsa da asirinsa da waye, wanda duk matarsa ce wannan. Da aka yi sallame ta ya auri wata. Annabi Ibrahim ya sake dawowa bayan lokaci, ya zo ya sake samun wata matar. Ita wannan da yake ya auro mai kirki, ta yi wa Annabi Ibrahim kyakkyawan tare, kuma ta gaya masa halin da suke ciki, ta gaya masa irin kalar abincin ma da irin arzikin da suke ciki, ta faɗi dai yabo mai kyau wanda ya gamsar da Annabi Ibrahim, har yake cewa wato ainihin idan shi ya dawo a gaya masa cewa wannan ƙofar tasa ko alharga ko abin nan dandamalin ƙofa ya yi daidai kuma ya bashi. So da haka Annabi Ibrahim wato ainihin ya tafi. Annabi Ismaila ya dawo, ta bashi saƙo da aka gaya masa, ya ce wannan da ya zo mahaifina ne, kuma wannan magana da yake min a kanki yake min magana, ishara yake min gare ki cewa ban yi wato na zaɓi mace ta kirki in riƙe ki in zauna da ke lafiya. To haka da ya bi bayansa suka haɗu da Annabi Ibrahim da Annabi Ismail, ya ce Allah ya umarce ni in gina ɗaki a gurin nan, kuma ina so ka taimaka min kai min leburanci. Ya ce ya yadda. Suka haɗu suka gina wannan ɗaki na Allah Ta'ala, wanda Allah ya ba mu kissa a cikin Suratul Baqara: wa iz yarfa'u Ibrahimul qawa'ida min albayti wa Isma'ilu rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Suka gina wannan ɗaki na Allah a wannan guri. To a wannan guri ne kuma bayan sun gina ɗakin Allah Ta'ala sun yi addu'a Allah ya aiko manzo a gurin. Shi yasa da aka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama, gaya mana labarinka, sai ce ni ne bisharar Annabi Isa, ni ne addu'ar Annabi Ibrahim, ni ne lokacin da mahaifiyata ta yi ciki da ni, wato ta yi mafarki wani haske ya fito daga jikinta ya haskaka duniya, to ni ne wannan, saƙona ne zai bi duniya gaba ɗayanta. To kun ga a nan wato sai ya zama addu'ar su Allah ya karɓa daga cikin zuriyar Annabi Ismaila ɗan Annabi Ibrahim da Hajara, wanda shi asali mutumin Iraki ne ya zauna a Sham, sannan kuma ita mutuniyar Misira ce, haɗuwansu kuma ya samar da Annabi Ismail, wanda yanzu gashi kuma ya shigo cikin Laraba, shi kuma daga zuriyansa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya fito. Saboda haka sai ya yi mafarki cewa Allah ya ce ya yanka wannan ɗan nasa, Annabi Ismail. Yana tashi ya ce masa Allah ya na yi mafarki Allah ya nuna min in yanka ka. To su mafarkin annaba ba irin mafarkinmu ba ne, kai yanzu in ka yi mafarki kana yanka ɗanka kan ma ka fara, amma shi annabi mafarkinsa gaskiya ne, wahayi ne, daidai ne. To nan za mu tsaya, sai a mako na gaba za mu ɗora inda muka ɗauko magana akan Annabi Ibrahim. A madadin wato mai shirya wannan shiri Umar Sa'idu Tudun Wada da mai ɗauka Malama Hassana da ni da nake gabatarwa Muhammad Aminu Ibrahim Daurawa nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
قلبي بكى متسائلا عن إخوة الإيمان، عفوا أخي.